Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu kawo muku shiri na yadda mutum zai magance ainihin wani ciwo da ya ji ko kuma wani ciwo da ya ji shi ya zama masa gyambo. To insha Allahu yau za mu cika muku wannan alkawari. A cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani akan hakan, wato ta yadda idan ba fata ba mutum ya yanke ko da wani ƙarfe ne ko kuma ya ji rauni, to wacce hanya zai bi cikin sauƙi da zai samo da kansa ainihin. To don haka ga wanda ya yanke ko ya sare ko wani ƙarfe ya ji masa ciwo, zai shafa ɗanyen ganyen zogale. Wato idan mutum ya ji rauni nan take sai ya sami ɗanyen ganyen zogale ya shafa, wato ya dandaka shi sai ya shafa a wannan ciwo nasa. Insha Allahu wannan ciwo zai, wato jinin da yake zuwa daga wannan ciwo zai tsaya da yardar Allah. Sannan kuma ana iya samun garin zogale akan wani, wato akan iya sa garin zogale akan wani rauni ko gyambo domin saurin warkewa. Wato ga wanda yake da gyambo ko wani tsohon rauni nasa yana so kuma ya warke da wuri, to ya samu garin zogale ya rinƙa barbaɗawa a kansa, insha Allahu zai sami waraka. To masu sauraro, a taƙaice kamar yadda muka ce, wannan shiri namu mun yi bayani ne akan yadda za a iya magance sabon rauni ko gyambo ta hanyar yin amfani da zogale. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu kuma za a rinƙa gwadawa. Allah ya samu dace. Kar ku manta ku rinƙa danna subscribe, sannan kuma ku rinƙa danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirinmu domin amfanin ku da kuma amfanin mu. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.